Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 60. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa ya sauke numfashi a karo na ba adadi, ya juya a hankali ya zuba idanuwansa a kanta. Ta kwaɓe fuska, busasshen hawaye duk a fuskarta. Idanuwanta ya kumbura sosai. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ganin tana ɗan firgita ya saka shi miƙa hannu zuwa wuyanta, ya ji zafi sosai. Baki ya buɗe zai yi magana. Maimakon furta abin da ya niyya, sai furucin ya tsaya iya wuya ya ƙi zuwa. Allahu akbar, masha Allahu. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu, Allahu akbar. Godiya ga uwar mataye, godiya ga baƙar mace, godiya ga ustaza da ta amshi budurcin Muhammad Bilal, ta mai da shi mijin aure na sunna. Sarai da Dayya ta ji shi amma ta yi shiru. Wani irin kunyarsa ta fara ji, nauyinsa da kimarsa sun ninku fiye da kima a zuciyarta da idanunta. Ta sha wahala ƙwarai a wajen Zamir idan har zai yi tarayya da ita. Ta sha wahala ƙwarai a wajen Zamir idan har zai yi tarayya da ita irin haka. Ita sai ya shaƙe mata wuya. Kafin zuwa yanzu gaba ɗaya shatin yatsunsa ne a wuyanta. Wani lokacin har hijira numfashinta ke tafiya yi. Bata taɓa jin wani abu ko sanin wani abu wai shi emotion or feelings ba sai a daren jiya. Abi ɗinta ya nuna mata menene duniyar masoya da duniyar ma'aurata. Ya bambance mata ƙauna da biyan buƙatar kai da kai. Ba ta cikin hayyacinta amma ta ji muryarsa a ajiyan. Bayan faruwar komai yana tambayar ta a hankali daidai kunnenta yana shafa kanta. Are you okay with me? Kin gamsu ko kuma kina buƙatar ƙari? Are you happy with me? Is there any problem with? Oh, I am not romantic man. Banda kunya ustaza, rayuwar mu ce wannan. Sanda ya furta hakan ji ta kamar ta nutse. Ta ko ina ustaz ya sha bambam. Bai yi son kai ba. Bayan ya natsu da ita, ya sake tambayar ta ta gamsu, saɓanin wasu mazan kansu kawai suka sani. Da son a biya musu buƙatar su shikenan. He is lovely. Her word. Ya kasa fita daga ɗakin duk da yunwar da ke damunsa ainun. Tsoro yake yi ya mata wani abu. Kar fa ustaza ta yi fushi da shi, shi kam. Ya bi Allah ya bi manzansa. Kuma ya bi ya sau da ƙafa. Motsin yatsun ƙafarta da suka riƙa yi ya ji a ƙafarsa. Yana juyawa ta saurin rufe idanu daga kallon bayansa. Ya girgiza kai a hankali. A duniya yanzu bai san menene bai sani ba dangane da ita ba. Idan har bacci ƙarya take yi yana ganewa. Ya matse yatsun tare da girgiza ƙafar, sai ta fashe da kukan ƙarya tana murza idanuwanta. Wayyo, Baffa zai cire mini ƙafa. Ash! Sharri ustaza, ya furta a hankali kuma a natse. Yana matsawa daidai kanta inda take kukan wiwi. Ya dinga kallon ta can ya ce, "Ki gasa jikinki." Ta tattare duka duvet ɗin a jikinta ta fara ƙoƙarin sauka, ya riƙe ta maraice fuska ta ce, "Mm, ba zan iya wankan ba." Ya sake ta yana ƙoƙarin tashi, ta yi saurin shigewa toilet ɗin duk da ciwon da kwankwasonta ke mata. Hatta ƙirjinta azabar zafi yake mata. Bayan ta shiga, ustaz ya tattara gadon ya gyara. Ya fito wata da wata blue ɗin riga iya gwiwa mai sauƙin nauyi a jiki. Fita ya yi zuwa sashinsa, sai a lokacin ya ji gajiya ta saukar masa ainihin. Shi ma kan nasa kwankwason ciwo yake yi. He wonder why. Maybe dan ta amshi budurcinsa ne. Wanka ya sosai ya shirya cikin English wears black color. Suka ƙara fidda hasken fatarsa irin ta Larabawa. Hannun rigar half ne, dantsen hannunsa ya fito sosai. Wandon iya gwiwarsa, gargasar jikinsa har ta yi yawa, amma ta yi wa fatar kyau sosai da gaske. Ta yi kwance lif-lif, ya samu kansa da ɗaukar turaren da ya siyo for the first time a rayuwarsa. Ya dinga kallon turaren na Roja Dove Out. A hankali ya dinga fesawa har kusan wuyansa, bayan kunne, gashi, ƙamshi na musamman ne ke tashi. Sai a lokacin yake duba price ɗin turaren, lalle ya kashe kuɗi. Ya tattara sumarsa zuwa baya a karo na farko, ya saka abu ya ɗaure. Duk da haka sai da wata ta kwanta a gaban goshinsa, ya dinga sakin murmushi shi kaɗai. Gaba ɗaya wankansa na Ridayya ne yau, sai da ya kalli kansa sosai da sosai. Sanda ya koma bedroom ɗin ya same ta zaune a kan stool na gaban madubi. Tana ganin sa ta yi saurin ɓoye zuma da kwalakcar wajen Hajiya Nana. Tana ganin sa ta yi saurin ɓoye zumar da kwalakca ɗin wajen Hajiya Nana. Ya buɗe idanuwansa a bayanta da ke glowing a kan fata. Ya buɗe idanunsa a bayanta da ke ta glowing na baƙar fata. Gently, a hankali ya ƙarasa ya ɗora hannayensa a kan kafaɗinta.
Ta yi saurin ɗagowa ta cikin madubin suka haɗa ido. Ta saki baki tana kallonsa. Wallahi idan ba magana yayi ba, ba za ta taɓa cewa yana jin Hausa ba. Cikakken Bahaushe ne mijinki, bar tunani. Ta yi mamakin yadda ya fahimce ta. Ƙarasa shirya ta yayi. Da kansa ya ɗauko kayan, ta yi saurin cewa, "Zan iya sawa fa." "Are you sure? Kin tabbata?" Ta ɗaga masa kai. Ta ɗauki rigar za ta saka, ya yi saurin amsa. Ya ɗage hannayenta ya zura mata ita. Baya ta kamar za ta faɗi, ya saurin janyo ta gefensa, a kunne ya ce, "No more secret between you, baby." Ita dai Ridayya yau ba Ustaz take gani ba, ba kuma Abi ba. Yau yayi Bilal ne da kansa, kuma MD na bankin Fidelity da ke Lagos. Ba kuma Abi ba yau. Yau yayi Bilal ne da kansa, kuma MD na bankin Fidelity da ke Lagos. Bacci zan yi ne. No, jikinki zai yi ciwo, ki sha tea da paracetamol ko? Ta maƙale kafaɗa, idanuwanta ya cicciko da hawaye. Ta nemi rikice masa. Sai ya ja ta a hankali zuwa wajen wani ƙaramin falo da ke can gefe, amma yana da sanyi saboda gaba ɗaya taga da ƙofar na glasses ne. Aka ya saka suke ɗaukar sanyi sosai, duk snows a jikinsa. Suna shiga ya kunna hita ta zafi. Sanyin ya ratsa Ridayya, ta yi saurin maƙalewa a gefensa tana juyar da fuskar. Ya zaunar da ita a kujera mai tsayi. Wayarsa ya fara dannawa, ba jimawa doorbell ya fara ƙara. Ya ajiye wayar a cinyarta ya nufi ƙofa, ta bi bayansa da kallo tana lumshe idanuwanta. MB Ustaz ya dubi baturen saurayin da yake masa magana cikin harshen Turanci. Ustaz bai ce komai ba, yana tsaye. Hannunsa zuba a cikin aljihu. Jin surutun mutumin ya yi yawa, ya saka Ustaz jan table breakfast ɗin tare da rufo ƙofar. Yana juyawa Ridayya ta yi saurin rufe idanuwanta tana shashsheƙar kuka. Ya ja tebul ɗin ya ajiye tare da rage tsayin shi daidai ita. Ya kalle ta murya ƙasa a tausashe cikin kulawa ya ce, "'Yan mata, ya dai?" "Abi, jikina ciwo, bayana, ƙafata, ƙirjina, wayyo Abi na, zan mutu." Nan da nan ya rikice, Ridayya ko tausayin dattijon Abi ɗinta ba ta yi. Dama haka soyayya take tsakanin yarinya da babba. Kuka take sosai, duk ta ɓata fuskarta har da jijjigar zazzaɓin ƙarya. BM Ustaz ya rikice duk da ƙoƙarin riƙe kansa da yake yi wajen ganin ya ja girmansa. Amma zuciyarsa ta yi masa gardama, ya kama hannunta ya ce, "Na bi Allah na bi ki, bebin bebi, ki bar ni haka mana please." Ta yi shiru, ya matsa mata sosai yana rarrashinta. I lost my word. I have no words. Wajen magana tun jiya, ki bar ni. I lost my word. Ba ni da kalaman da zan yi magana tun jiya. Ki bar ni nutsuwata ta dawo mana. To ni yunwa nake ji. Oh shit. Tea ya haɗa mata mai kaurin gaske yana zafi, ya zuba mata roman naman da aka dafa mai ruwa-ruwa. Ya saka cokalin shayi ya nufi bakinta. Ta ɗauke kai tana kumbura fuska. Ustaz a ransa yana jinjina shagwaɓar Ridayya. Duk da daman ya san halinta idan ta samu saken waje tun tana ƙarama. What? Ta ɗauke kai ta ce, "Ni a bulumboti nake so." Da wani irin yanayi ya zaro idanuwa waje cike da tashin hankali da firgitar ina zai nemo bulumboti. A gida Najeriya, Umma ce tsaye a kan Mardiya ta gama kwarara amai. Sosai take laulayi, ta jiga ta ainun. Umma kuma baki har kunne ta kusa samun jika. Sai kashe uban kuɗaɗe take yi. Komai ta ɗauka ta ce Mardiya matar babana za ta haifa wa Bilalin ta ɗa. Yanzu ma tana riƙe da bowl wanda ta haɗa kwaɗon rama a ciki ya sha tumatir, ta ce, "Oh ni Hadizatu, yanzu a ce komai mutum ya ci sai ya dawo da shi? Ki daure ki ci wannan." "Umma, wari abin hannunki yake min, zan yi amai." Umma ta ce, "Ikon Allah, shi ma ba kya ci, to me kike so?" Mardiya ta lumshe idanuwanta. Abubuwa da yawa ke mata yawo a rai. Babban burinta bai shige Ustaz ya dawo ba. Ta sauke numfashi ta ce, "Farfesun kai da ƙafa nake so. Shi ma na ɗan taure irin mai warin nan." Umma ta dafe ƙirji ta ce, "Wai." Umma ta dafe ƙirji ta ce, "Wanne irin ɗan taure? Ina zan iya tantancewa ni ka Kubura? Ina zan iya tantancewa ni Kubura? Wanne irin ɗan taure? Ina zan iya tantancewa ni Kubura?" Ita dai Mardiya shiru ta yi. Umma ta yi murmushi ta ce, "Shikenan. Duk ranar da mijin nan nawa ya faɗo duniya sai na dungure masa kai da hanci irin wahalar da ya saka ni. Na san fari jajir za ku haifu. Tunda masha Allah daga ke har babban mutum farare ne tas da ku wankakku. Ubangiji ya ƙara nisanta shi da waccan munafukar mai baƙar fuska kamar zunubi." Ƙara da Allah ya raba wannan ƙaddararren auren da babu maka.
Duk da haifa wa jama'a munanan yara masu kalarta, da kuwa ba zan taɓa karɓar su a matsayin jikokina ba. Ta ja ƙwafarai a ɓace, haka kawai ta tsani Ridayya. Mardiya ta ce, Umma, amma ai mai sunan sweetheart kyakkyawa ne, kalli fa kama suke da ustaz. Allah ya mini tsari. Ridayya ta haifi mai kama da jini na can ta gwale mata wallahi. Ku ne yaran zamani, amma babu mamaki shi ma Bilal ɗin da ta haifa shege ne. Bai yi kama da uwar ba, bai yi kama da mijin ba, Zamir yake ko wane ne. Wallahi babu mamaki shege ne, suna can, wallahi babu mamaki shege ne. Suna can suna ta ɗawainiya da ɗan haram. Allah dai ya tona mata asiri. Mardiya ta ɗan yi shiru can ta ce, Umma, yaushe ustaz zai dawo? Duk na damu. Kunya nake ji na yi ta zama kina ɗawainiya da ni. Kuma a gida sai tambayarsa ake yi, sai dai na yi ƙaryar cewa tafiya yi wajen aiki. Ban san muhimmanci na a wajensa ba. Wallahi ke nake wa biyayya kawai. Umma ta sauke ajiyar zuciya a ɓoye, ita kan da bata san inda babban mutum yake ba. A zahiri ta ce, kwantar da hankalinki. Matsayi kuma aikin sani, kar ki manta cikin Bilal ne a jiki. Duk namijin da ya tarayya da matarsa, yana nufin ya aminta da ita kuma yana son ta. Kar ki saka hakan komai a ranki, ki raini cikinki. Kuma zan kula da ke babban mutum, kuma na miki alƙawarin dawowarsa da wurwuri haka. Shikenan Umma, na gode. Amma ko nambarsa babu. Zan bincika miki, bari na je a nemo kai da ƙafar ko? Mardiya ta yi saurin toshe hanci ta ce, Umma, dan Allah ɗan matsa, wari kike. Ina nufin warin rama. Kafin Umma ta yi magana ta fara kelaya amai a saman gado, ko tashi bata yi ba. Umma da kanta ta dinga bulayin neman kai da ƙafa na ɗan taure. Bayan ta gama komai ta kawo Mardiya ta ƙici ta ce, daman warin ɗan tauren kawai take son ji. Baba ƙarami ya manta wayarsa a ƙaramin falon da yake sashin Umma. Umma na zuwa ta fara bincika, cikin sa'a ta samu wata sabuwar lambar da aka yi saving da aboki. Ta san babban mutum kawai yake cewa haka. Baba ƙarami ya ce, me yake nema ne haka Hajiya Hadiza? Babu komai. Cewa ne baka ce komai akan cikin Mardiya ba. Ya kalle ta yayi burus, bai ce komai ba. Ta ce, to murmushin menene kake? Ina tunanin daman babban mutum rabansa a tattare yake da Mardiya. Ya kamata ka ce ya dawo gida haka. Tunda ita buguwar mai bakar aniya ba za ta dawo ba saboda tana bakin ciki ta gan shi tare da ƙarfi. Insha Allahu sai Ubangiji ya ɗora wa Ridayya soyayyar Ustaz. Kuma a banza, ya yi mata nisa. Amin, haka muke addu'a. Me? Yanzu dai ka faɗa masa. Ki faɗa masa da lambar da kika ɗauka. Yana faɗin hakan ya fice ya bar mata wajen. Ammi abin duniya ya yi mata yawa. Junaid ya kasa samun matar aure saboda matsalar genotypes. Ga Bilkisu ta dawo gida babu lafiya. Ga yaya Zuhura, miji ya yi mata dukan mutuwa har kwanciya ta yi a gadon asibiti. Mami ce ke kula da ita. Ko kallonta ta lura yaya Zuhura ba ta sanyi. Yarinya da ta fi ƙauna fiye da ya kowa a cikin yaranta, yanzu wai gaba take da ita. Kamar an bi farraƙo. Ta ɗauki alhakin hakan ta tattara komai akan mami, ita ce ta yi mata asiri. Gashi ta ƙwace gida. Abin da ba ta ƙauna kenan, ga Baffa ya juya mata baya, kwana biyu komai ya cuɗe mata. Ta juya ta kalli Burhan da baya cikin hayyacinsa ta ce, yanzu tun da babu Ridayya ga sabon plan. Zainari ita ce tagen ɗina. Ka san duk yadda za ka yi ka samu kusanci da ita. Idan har tsarinmu ya yi daidai. So nake nan gaba a yi bikinku ka ɗirka mata ciki sai ka gudu. Yanzu ba kuɗi ne a gabana ba. Kawai rayuwar yaranta nake son na tarwatsa kamar yadda komai nawa ya juye, na yi nasara. Kamar yadda komai nawa ya juye. Na yi nasara a kan Ridayya. Na ba ta wahala tun tana zanin haihuwa, na raba ta da iyayenta. Na juyar da tunaninta. Bayan na ba ta maganin shaye-shaye, na ƙona mata harshe da wuƙa. Ni ce na dinga assasa ta akan Zamir. Wannan shine babban abin da babu wanda ya sani. Na dinga ƙarfafa mata gwiwa. Daman na ce ba za ta taɓa zama wata a duniya ba. Gashi babu inda ta je ta rabu da mijinta. Bilal ya aure ta, uwarsa ta sa ya sake ta. Kaga an fara lissafa mata aure kenan. Insha Allahu haka za ta dinga aure tana fitowa. Kuma kowanne ta je kuma ta haifi ɗa ɗaya. Ta juya ta kalli Burhan da yake busa sigari ta ce, wai kana ji na ma? Idan kana busa shegiyar aban nan ba komai kake fuskanta ba. Naji, ni ban iya wata soyayya ba. Daman ina mashayi ina soyayya. Ka natsu kawai ka tambayi abokai. Ya miƙe bayan ya ɗauki wayarsa ya ce, bari na doka yanzu. Abin da za a yi ki nemi jawalar ta ki bani 11 ta ko? Ya miƙe bayan ya ɗauki wayarsa ya ce, bari na doka.
Yanzu abin da za a yi, ki nemi jawwalar ta ki bani 11 ta ko? Menene 11 kuma? Ke ciki ce fa. Ana miki inkiya ba kya eh? Number wayar ta nake nufi. Na yarinyar. Yarinyar kika ce min ma Maidiri ce ko? Matsalar kawai ya ma sunanta? Kika ce ta fi waccan haɗuwa. Ammi ta ja tsaki ta ce, wawa, ba maganar yayar muke ba, ƙanwar muke. Oh, shiyo, Zahabu, Zahabu, Zahabu. Sunan babe ɗin. Zainari na ce maka. Burhan ya ta faɗar sunan Zainari ya kasa sunan, sunan yana mai eya ne, sai kawai ya ce Zinu. Cikin sa'a yana fita kuwa ya karo da ita ta dawo daga makaranta. Da ke weekend ne, ana kiran sallar magariba. Tana ganinsa ta haɗe rai. Bai taɓa tsayawa ya yi mata kallo sosai ba sai yanzu. Da ya tsaya ya tara hanyar ya cake. Ta haɗe fuska cikin muryarta ta tsiwa ta ce, Malam, ka tsaya min a hanyar shiga gidan ubana. Ya yi mata shiru sai warin sigari da ke sau. Ya yi mata shiru sai warin sigari. Ta yi saurin toshe hancinta. Za ta shige ya saurin kama hannunta, tana juyowa ta ɗaga hannu ta kifa masa mari. Ta ƙara kifa masa wani ta ce, sakare sha-sha-sha. Ko an faɗa maka ni irin ƴan iskan da kake bi ne? To ɗabi'ata ta sha bamban da taka. Jikina mai tsarki ne ba irin na ƙazamai. Hannunta ya fusga da ƙarfi ta yi saurin matsawa kusa da shi. Saboda yadda ya jawo ta. Idanuwansa jajir, sai huci yake. Yatsun Zainura, ya ɗan Zainura, ya ɗan yatsun hannun Zainura raɗau-raɗau a fuskarsa. Ya zaro wuƙa aljihunsa, nan da nan Zainura ta firgita. Amma ta dake, jiran yadda zai soka mata wuƙar kawai take yi. Idanuwanta rufe ba zato ya ce, Ina son ki Zainu. Ina son ki Zainu. Ina son ki Zainu ki koyi, ina son ki Zainu, dole ki koyi sona, dole. Yana faɗin hakan ya sa kai ya fice kamar walƙiya. Junaid bai samu faɗawa Baffa uzurin Zamir ba, ya ma manta shaf. Da ke baya zama, always yana wajen aiki. A ɓangaren Zamir baya iya bacci, ya zama kamar sauna. Matarsa Ridayya kawai yake muradin gani kusa da shi. Duk duniya babu wata ƴa mace da ke gabansa sai mai son shi, wato Ridayya. Kuma zai iya komai saboda ya mallake ta shi kaɗai. Zai iya raba ta da kowane ɗa namiji. Ya shirya cikin shadda sky blue ya nufi gidan su Ridayya da addu'ar Allah ya sa ya haɗu da Baffa ko Junaid ko ita kanta Ridayya 'yar aljanna. Sadauki ya zamana sai addu'a. Ya kaɗaita kansa sosai, sai ya kwana ya niya. Sadauki ya zama sai addu'a. Ya kaɗaita sosai, sai ya kwana ya wuni a ɗakinsa. Sosai suma ta taru a kansa da fuskarsa kamar mahaukaci. Ya daina walwala ko da moda ne. Taji ya zo har gidansu, shi da kanshi ya firgita da yanayin Sadauki. Ya faɗa wa Hajiya Azizat gaskiyar Ridayya ta yi aure, amma kar ta faɗa wa Sadauki, idan lokaci ya yi zai sani. Takarar MB Ustaz ta kankama ko'ina, an sanya fosta ɗinsa da inkiyar fari mai farar aniya. Ya samu karɓuwa wajen jama'a, duk da ba a ba da damar fara yin kamfai ba. Al'amarin da ya ƙara gigita Mardiya, soyayyar Ustaz ta dawo sabuwa fal a ranta. Gefe guda mata suna ta crushing a kansa, yayin da shi kuma yake can ƙasar Japan zaune da matarsa. Kowanne meeting ta Zoom yake halarta. Sai ya sauka a Najeriya har ya koma, sai ya sauka a Najeriya har ya koma babu wanda ya sani. Har yanzu Ustaz ya kasa furta komai akan
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi.
Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.